Bayan cewa duk ibada ɗungurungum zikiri ne, wa'azi zikiri ne, karatun Qur'ani zikiri ne, to mun gano kuma cewa akwai zikiri bisa muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutum ya ware lokaci da zai riƙa kaɗaita Allah yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma mutum ya ware lokaci da zai riƙa bijire da kansa gaban Allah tabaraka ta'ala, yana mare da cewa gaban Allah, yana neman yafiyar zunubansa, shine lokacin da zai riƙa istighfari. Kuma mutum ya ware lokaci da zai riƙa kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan annabi ya san da shi tun a nan duniya, ranan alkiyama sai annabi ya jawo shi kusa da shi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama aktsarukum alayya salatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kusacin ku gare ni ranar alkiyama shine mafi yawan salati a gare ni. To diba da haka muka yi riko da waliyan Allah waɗanda suka zo suka jaddada mana abin da Allah da manzon Allah ya ce mu yi. Allah da manzon Allah su suka ce mu yi zikirin Allah, mu yi ta faɗin la ilaha illallah. Bayan mun kudurta ta, mun yadda da abin da la ilaha illallah ta kumsa, to aka ce mu riƙa yawan faɗinta. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana jaddidu la imanakum bi la ilaha bi qawli la ilaha illallah. Annabi ya ce ku riƙa sabanta imaninku da faɗin la ilaha illallah. To shikenan muka zo muka yi riko da su a matsayin mu bayi masu rauni, wanda kullum muna jujjuyawa cikin sabon Allah. Sai muka ce to wannan zunubi, tunda Allah maɗaukin sarki ya riga ya sa mun gaza, ba za mu iya kaucewa zunubi ba, duk yadda za a sai mun aikata laifi. To kuma Ubangiji cikin rahmarsa da karamcinsa ya ba mu istighfari kuma wanda shi yake wanke wannan laifin. To bari mu ɗaukawa kanmu wani adadi na istighfari don mu riƙa wanke zunubanmu. Salati kuma kamun kafa ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a nan duniya ko mutum bai kamun kafa da annabi ba, ranar alkiyama dole shi sai ya yi kamun kafa. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai ma kalli halittunsa ba, balle ya musu rahma, sai bayan manzon Allah ya nema musu ceto matukunna. Allah zai ƙyale kowa a cikin tsayewar alkiyama shekara 1000, Allah bai cewa kowa komai, yunwa da kishirwa sun ishi kowa, ga ƙwalluwa tana tafalfasa tana ƙwarewa saboda tsananin zafin rana.